Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu wanda muke karanta muku littafin Zuciya da Irin Nashi, Kowa da Irin Tasa, kashi na 11. Duk wanda suke sabon zuwa su danna subscribe, sai su danna alamar ƙararrawar sanarwa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Ni ce taku har kullum dai. To, yanzu za mu ci gaba. Asharaf kan suna shiryawa da Nasi ya wuce ɓangarensa. Nafi ta fito daga wanka tana shafa mai. Kawai Little ta bata doguwar rigar atamfa ta sa, saboda Little ta fi ta ƙiba, hakan ya sa rigar ba ta yi mata kyau ba. Ga wuyan rigar sai faɗowa yake, ga ta kuma ita dai Little ta so ta yi mata magana, sai dai ta san daga zuwan mutum gari ba zai yiwu a ce ya canja abin da ya saba ba. Gashi tana tsoron kar su yi latti wajen meeting. Nafi na gamawa Little ta kama hannunta ta ce, "Mu je ko?" Nafi wadda gabanta ke faɗuwa ta ce, "Maryam, gani nake yi ni ban kamata in je ba." Dariya Little ta yi ta ce, "To yaya na kira na. Na tambaya ya ce mu je tare, yana son introducing ɗinki." Nafi ta kalle ta da mamaki ta ce, "Me? Me intro? Me?" Dariya Little ta yi ta ce, "Ke dai mu je kawai." In suka fito sun yi sa'a Nisa ta riga ta fita. Nan suka taho har zuwa babban falo. Ƙaton falo ne sosai wanda gefe aka ƙawata shi da wani round ɗin dining table manya guda biyu, ɗaya maza ne a zazzaune, ɗayan kuma mata ne. Sai duk a kusa da juna suke. Tun da suka shigo kowa ya zuba ma Nafi ido yana mata kallon mamaki. Sai dai banda Asharaf wanda ke zaune fuskar nan tasa kamar yadda ya saba a murtuke. Haka Little ta ja har zuwa inda za su zauna. Zuciyar Nafi kam kamar za ta faɗo saboda tsananin tsoro da ganin mutane da yawa, maza da mata. Kanta na ƙasa sun je zama kawai ta yi tuntuɓe ta faɗi. Kwashewa aka yi mata da dariya, sai ta samu kanta cikin tsananin tsoro ta kasa miƙewa. Asharaf ne ya kalle su ran nan a haɗe ya kalli Nafi wadda ita ma shi take kallo, ya mata alama da ta tashi. Jiki a sanyaye ta miƙe, Little ta taimaka mata ta zauna. Kanta ta sunkuya, kawu ya gyaran murya, hakan ya sa kowa ya nutsu ya ce, "Bismillah." Dan kowa ya fara zuba mai kansa abinci. Umma kuwa mahaifiyar Anisa da ita Anisa sun kafa ma Nafi ido. Kowa ya fara zuba abinci, ita dai Nafi a zaune take sai gabanta da yake faɗuwa. Ganin ba ta da niyyar zuba abinci ya sa Little ta zuba mata shinkafa da miyar karas, sannan ta matso mata da pepper chicken da salad. Nafi ta kalle ta sannan ta ɗau cokali. Ganin yadda kowa yake cin abincin ya sa ta fara cin shinkafa a hankali. Sai dai lomar ta biyu ta ji ina ba za ta iya ci gaba da ci ba. Gani ta yi kamar kowa kallon ta yake. Ta zauna tare da matse ƙafafunta da ke rawa. Little ta kalle ta ta ce, "Nafi, tafiya fa kika yi, ki ci abinci mana." Nafi ta ƙaƙaro ta ce, "Na ƙoshi." Nafi ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Na ƙoshi. Ai na ci abinci a mota, yayanki ya ban doya da ƙwai." A hankali suka yi maganar. Asharaf ya kalli inda yake ganin bata ci abincin ba, bai yi mamaki ba. Ta ina za ta iya cin abinci a cikin mutanen? Bayan kowa ya gama ne, kawu ya yi hamdala sannan ya fara magana. "Alhamdulillah, Allah ya taimake mu ɗanmu ya dawo da ransa da kuma lafiyarsa. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki da alkhairi ba ne. Lallai muna godiya ga Allah wanda ya sa muke zaune yau da Asharaf kamar yadda muka saba." Kowa ya jinjina kai alamar jin daɗi. Ya ce Asharaf ya yi magana. Shiru ya ɗan yi na wasu lokuta kafin ya ce, "Na gode da kulawarku, sai dai ina so in nuna muku Anisa, Nafisa, wacce ita ce sanadiyyar zamana a gurin nan. Ita ce wadda ta taimake ni lokacin da nake tunanin yanke alaƙa da duniya. Allah ya kawo ta, ita ta ceci rayuwata." Jin hakan ya sa kowa ya kalli Nafi wadda kanta ke ƙasa, sai gabanta da yake faɗuwa. Wani daga cikin mazan gun ya ce, "Lallai Asharaf, to dan ka taimake ta shine ka taho da ita nan ko me? Iyaye ne ba ta da su ko me?" Asharaf ya buga mai wani kallo bai ce komai ba.
Umma mahaifiyar Anisa ta ce, Ashraf, ina ganin gaskiya Nuhu ya faɗa. In ta taimake ka sai ka bata kuɗi, ban ga dalilin tahowa da ita ba. Ashraf ya ɗan kalle ta kaɗan, nan ma bai tanka ba. Mummy ta murmushi ta ce, tunda ya taho da ita akwai dalilin sa na yin haka. Na san halin Ashraf sarai. Kansa ya juya, sai dai fushi ya haɗa rai ta tamau nan aka ɗan fara musu, wasu sun ce ya kamata, wasu ce wasu ci bai dace ba. Anisa kam kallon Nafi ta yi kawai. Cikin wata ƙasassiyar murya mai zafi Ashraf ya miƙe ya ce, me dan na taho da yarinya shine ake cece kuce akan wani na ajiye ta ko me? Akan wani na ajiye ta ko me? Ko kuwa ina so a ce ni Ashraf ban isa in kawo wanda na ga dama cikin gidan nan ba ne? Wannan kalamai da ya gigita kowa, ita kam Nafi idanunta ne suka cicciko, tsoro ya ƙara kama ta. Kawu ya kalli Ashraf ya ce, kada ka manta Ashraf, akwai iyayenka a nan, ta ranka ya ɓaci, kada ranka ya ɓaci, za ka haɗa kowa da faɗa. Ashraf ya kalli Asim, sannan ya kalli inda Nafi take ya ce, duk wanda yake ganin hukunci na bai ba, sai ya tare ni mu yi magana. Yana kaiwa nan ya waje, Umma ta bi shi da kallo, Mami kam da sauri ta miƙe ta bi shi. Nan aka ci gaba da maganganu. Lili ta kama hannun Nafi ta ce, mu tafi mu bar nan ko? Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya a wannan gida.